Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 5. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kai tsaye dining room ta wuce tana zuba ƙamshi tare da walwali. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da gudu Irshad ya taso ya nufo ta, ita kuma ta buɗe mishi hannu ya shige jikinta. Sannan ta ɗaga shi sama sai ta yi mishi peck a goshi. Dan fa Irshad ya fara tsalle da tambayan Ummi, yau ma aiki za ki kai madrasa ko? Jiya na yi karatu da yawa fa Ummi. Ya ustada ce ta ce idan na yi karatu da yawa za ki ƙara kai mu da kanki. Yau ma, barakallahu fihi Irshadina. Zan ƙara kai ku amma ba yau ba. When? Soon my boy. Maza mu je mu zauna ku yi fidir. Ka ji kirkis ɗina? Ka ji kirkis ɗina? Tana ɗauke da shi har suka isa table ɗin, sannan ta ja kujera ta zaunar da shi tare da cewa, da kaina zan ba wa Irshadina a baki. Ilham ce ta taɓe fuska tare da ajiye spoon ɗinta ta koma ta lafe a cikin kujerar dining ɗin. Ikram na murmushi ta ce, Ummi, Ilham ta ajiye spoon ɗin da take so ki bata a baki ita ma. Wa ya faɗa miki haka, Anty Ikram? Ita fa yayi tun ta koma cikin abincinta da kanta, ta bar Irshad da fama. Ko Baba Laminde yanzu ba kullum take yadda ta bata a baki ba. Baba Laminde ta yi cirab ta ce, ai Hajiya ƙarama ta girma yanzu, ta iya cin komai da kanta. Jiya fa har ƙarin abinci ta yi da dare saboda ba ta so Irshad ya fi ta ƙarfi, ko Ilham? Murmushi Ilham ta yi ta ce, ina girma yanzu da kaina nake ci. Ko a madarasa ma mama ta daina bani a baki. Nabila ta kalli Ikram ta ce, to kin ji ko Anty Ikram, ɗiyarki ta girma. Ta bar Irshadi na da rigima. Ikram ta gyaɗa kai tana cewa, ai dama ni Ilham ɗita mai haƙuri ce. Rigima sai Irshadin Ummi. Irshad da ke raba ido a tsakaninsu ya ce, tunda Abi ya siya rigima ai na daina, tunda Abi ya siya rigima ai na daina, ko Ummi? Dukansu sai da suka dakata sannan Nabiha ta fara bashi abincin, su kuma suna ci da kansu. Laminde na gefe tana taimakawa Ilham da abin da ba za a rasa ba. Sai da ta tabbatar yara sun ƙoshi sannan suka ɗauko school bags ɗinsu suka fice, bayan ta tofe su da addu'ar neman tsari daga dukkan abin ƙi. Bayan sun fice sai ta ci gaba da zama a wurinsu tana taɓa hira da Baba Laminde. Joy ce ta zo ta kwashe kayan da su Ilham suka yi amfani da su ta shige kicin. Hajiya, ko na haɗa miki kumallon ne? A'a Baba Laminde, ai lokaci bai yi ba. Kuma ni ban ma son jin cin komai yau. Ai ba zai yiwu na barki da yunwa ba 'yan nan. Ko ɗazu sai da Alhaji ya kira ni a waya ya ƙara jaddada mini na kula da cin abincinki. Kuma na amsa mishi tunda duk mun san ke dama can ba gwanar abincin ba ce. Ki daure dai, idan lokacin naku na ƙa'ida ya yi sai na kawo miki ki ci. Baba, ba ƙa'ida ba ce ya sa ban karyawa da safe, kawai na saba ne. Idan ma zan yi sammakon fita, muddin zan ci wani abu to sai dai na tura a haka, ba don daɗi ba. Ni fa ko sahur ina yin shi ne don neman dacewa, ba wai don ina so ba. Tuni dai yanzu bari na je na dama miki kunun tsamiya. Na ga jiya kin fi shan shi akan abincin. Jazakallahu khairan babata. Dama bana jin shan tea da ina bawa Irshad ma duk madarar ta ishe ni da ƙarni. Dan murmushi baba ta yi ta ce, amin Hajiya. Ai aikina ne, ba abun godiya ba ne don na tsaya na sauke alƙawarin da na ɗauka tun farkon fara aikina da ku. Bari na yi miki godiya baba. Ni kaɗai na san yadda nake jin daɗin zaman mu da ku. Daga ke har sauran bani da matsala da ku sai wacce ba a rasa ba. Hajiya, ba ganin ido ba, mu ma ba mu da matsalar komai da ke sam. Ai inda aka san mutuncin goro nan ne ake yayyafa mishi ruwa. Allah dai ya shirya miki zuri'arki. Nan Baba Laminde ta miƙe ta bar wurin don ta sama uwar ɗakin ta abin karin kumallo. Ita kam Nabiha tashi ta yi ta isa ƙaramin falon ta ta shingiɗa a sofa. Tunanin halin da Amin yake ciki ya addabe ta. Duk da ƙoƙarin yakice hakan ta riƙa yi, amma abin ya gagara. Ta tuna wani lokaci da take lafe a chest ɗin shi, shi kuma yana ta aikin yamutsa gashinta da kullum baya gajiya da hakan. Yaushe za a yi miki wannan abin ne? Wanne kenan? Kama gashin nan ta yi ya fara cukurkuɗawa kamar mai yin kitso. Wani zafi ne ya ziyarce ta, ba shiri ta tashi ta ƙwace kanta. Taɓe fuska ta yi kallon tausayi ta ce, da zafi fa wannan irin damƙe gashi haka? Idan mai kitso ta yi zafin hannu irin naka, la shakka ba za ta riƙa samun kasuwa ba. Dariya Amin yake yi saboda yadda ya ga duk idonta sun firfito waje. Alamar dai da gaske ta ji kitson manya.
Kin tuna min yanzu da kika faɗa, kitso nake so a yi miki mai kyau irin na ƙanana ɗin nan da ta yi miki last. To ai ko an yi kitson ba wani daɗewa yake yi ba, zai sukurkuce. Na fi son yin kitso idan baka nan.
To na san zai ɗan kwana biyu bai hargitse ba. Ba lada kuma ai idan ban gani ba Bihata. Ai ko baka nan kullum muna tare a bidiyo call. Sai na riƙa nuna maka kullum ka riƙa gani. Ki riƙa ɗaga mini hankali dai Biha. Idan fa aka yi miki abin nan sai na riƙa shafa line by line ina lumshe ido. To ta bidiyo call ai hakan ba samuwa yake yi ba. Ni ki kira a zo a yi miki kawai har da su Ilham ma. Yau idan an yi kitson akwai gift ɗin da zan baki fa. To faɗa mini gift ɗin tun kafin a yi, ka bani irin gift ɗin da ni ba zai zama lallai na appreciating ba. Sometimes fa kai kiss ma gift ne a wurinka ko? The unforgettable ma Bihati. Har fa yanzu ban mantar da ke. Har fa yanzu ban manta ranar da kika yi jihadi kika fara bani gift ba. Saurin ɗauke fuskar ta yi daga kallonsa. Don shi dama bai damu da sakaye zance ba, don ma tana tsaye wurin hana shi sakin layi. Da gidansu sai ya gagari ma'aikatan da suke ciki zama. Yau kwana 3 kenan rabonsu da su yi bidiyo call. Ta san zuwa yanzu shi ma ya jigata fiye da ita take ƙarfin halin koyawa kanta rayuwa ba tare da shi ba. Sallamar Baba ne ya dawo da ita daga jirgin lulayen tunanin da ta lula. Sallamar Baba. Amsa ta yi tare da ba da damar a shigo. Hajiya, na shirya miki kumallon. A sama ko a ƙasa? A sama na shirya Hajiya. Idan kuma nan za a kawo miki sai a kwaso. To ai kuma kar a wahalar da ke, bari kawai na je can na yi a can. Sannu da aiki babata. Tashi ta yi ta fice. Baba Laminde ta yi shiru tana bin bayanta da kallo. A zuciyarta kuma tana kisima ko dai jikin Hajiya bai yi sauƙi ba ne. Idan dai har idonta ba gizo yake yi mata ba, to ta ga hawaye suna zuba a kuncin Hajiya Nabiha. Daga dukkan alamu kuma ita Hajiyar bata san hawaye ne take yi ba sam.
Tunda ko alamun gogewa ba ta yi ba. Allah dai ya sa kar ciwon ya ƙara dawowa. Allah dai ya sa kar ciwon Allah dai ya sa kar ciwon ya ƙara dawowa. Nabiha na hawa sama ta zauna ta fara buɗe wasu kyawawan mazuban abinci. Wani irin ƙamshi ne mai sa jin yunwa ya taso mata. Lafiyar waina fulawa da aka soya da manja ce ta fara yi wa Nabiha sallama. Ai sai ta ƙara buɗe hanci tana shaƙan ƙamshin wainar fulawa. Da ido kawai ka san ta ji ƙwai da attaruhu, albasa kam ga ta nan kana iya ganin ta ƙuru-ƙuru. Jikinta rawa yake ta ɗauki mug ta tsiyaye kunun tsamiyar da yake ta ƙamshin lemon tsami tare da citta. Wainar fulawa kan ba ta tsaya ɗiba a filet ba. Kawai ta fara ci ta yi hannu baka hannu ƙwarya. Tas ta cinye wainar tare da buɗe sauran abin da Baba ta jera mata ɗin. Ta gasasshiyar kaza ce da ta sha gashin romo tare da chips. Sai wainar ƙwai tare da bread. Rufewa ta yi domin cikinta ya cika ba sauran masuka tsinke. Ɗauko wayarta ta yi ta kira mai yi musu kitso ita da su Ikram. Bayan ta ɗaga sun gaisa ta ce idan ba damuwa suna son kitso zuwa anjima. Cikin murmushi mai kitson ta amsa da ba damuwa. Sai ta iso anjima ɗin. Bayan su Ikram sun dawo daga tafi sun huta, sai ga mai kitson ta iso. Ilham aka fara tsarawa kitso, sannan Ikram. Ita kuma Nabiha ta ɗauki kilifa ta zaunar da Irshad ta aske mishi kansa tas. Dama ba sa kai shi wurin aski, ita take yi mishi. Kamar yadda take yi wa Ahmad. Tun tana yi na ƙoƙarin can bai yi ba, nan gyara nan har ta zo ta zama expert. Bayan an gama yi wa Ikram sai Nabiha ta zauna. Ai kamar nan Hassana mai kitso ta fara baje baiwar da Allah ya yi mata. Akan Nabiha da ke nanata mata kar ta yi mata ‘yan yiri-yiri. Ta dai amsa da to. Amma duk wanda ya kalli yanayin yadda ta ɗauko kitson ya san ba niyyar yin manya sam a wannan kitson. Ana cikin kitson ne Ilham ta ce, "Ummi, baki shafa kitsona ba. Ba kuma ki mini addu'ar a tsefe lafiya ba yadda Abi yake mini. Zo mu gani ko zan iya kwatanta irin yadda abin su Ilham yake yi wa Ilham ɗinsa addu'a." Zuwa Ilham ta yi ta sunkuya tare da turo wa ummin ta sabon kitsonta da yake ta sheƙin man kitso. Kitson da ya kamu sosai, gashi tubarkalla Ilham ɗin akwai suma mai tsayi da baƙi siɗik. Hannu ta sa a kan Ilham ta shafa kan kamar yadda ta san abin suna yi. Sannan ta tofe kan da addu'a. Kitso sosai aka yarfa Nabiha kamar irin wanda ake yin tsaga da allura ɗin nan. Sun kusa gama kitson ta ji hayaniyar securities tare da sautin su Baba Laminde Da ke zaune a kamfan suna shan iskar yammaci. Mamaki ne ya cika Nabiha bayan ta fara jin sautin ma'aikatan gidan suna yi wa Aman sannu da zuwa. Wani irin rauni ne tare da kewar mijinta suka yi mata ƙawanya. Da sauri wata zuciyar ta tunatar da ita tsarin da take son bi domin sallame auren Aman. Daga yadda ta ji ƙamshin turaren alƙamar Dimon yana daɗa kusanto ɗakin da suke yin kitso a ciki. Ta san an faɗa mishi tana can kenan. Gabanta sai ras-ras yake badawa, saboda ita kanta ta san wannan tafiyar da ya yi tata ce. Yana sane kuma bai nemi ɗaya daga cikin drivers ɗin gidan su je ɗauko shi ba, don ma kar ta ji labarin dawowar tashi. Yawan mutsu-mutsu da take yi ne sa Hassana mai kitso ta ce, Hajiya ko yunwa ta ce. Yawan mutsu-mutsu da take yi ne sa Hassana mai kitso ta ce, Hajiya ko wuyanki ya ƙage ne a tsaya ki huta. Hassana bata kai ga rufe baki ba Aman ya bayyana a ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Yaransa na biye da shi cikin murna da walwala. Irshad yana tsalle yana faɗin, Ummi, Abba Jamal ne ya kawo mana abin mu yanzu. Baki je ɗauko shi ba shine Abba Jamal ɗin gidan Momi ya ɗauko mana abin mu. Ya Allah ka taimake mu ka tsare mana imanin mu. Da sauri Hassana mai kitso ta gaishe da Aman. Miƙewa ta yi tare da barin ƙaramin falon da suke yin kitson ta koma babban falo. Ilham da ke lafa a jikin abinta. Sai murmushi take yi ta ce, Ummi abin mu ya dawo. Nabiha ta tun bayan da ta tsinci kanta cikin jin kwarjinin mijinta. Ta yi ƙasa da kai sai aikin murza zoben da yake tsakiyar yatsan take yi. Da ƙyar ta yi ƙoƙarin ɗagowa suka haɗa idanu da shi. Yana tsaye a bayanta cikin yanayin da ta kasa gane na murna ne ko akasin haka. Sanda zuwa Abban Irshad. Murmushi ya jin ta kira shi da sunan da ba zauji ba. Hakan yana ƙara nuna irin yadda ta cire shi daga muƙamin zauji ɗin. Daman idan sun kan samu saɓani da abin Ilham ko Irshad take kiransa. Juyawa ya faɗa wa su Ilham wata maganar da Nabiha bata ji mai suka ce ba, saboda yanda ya ƙasa da murya. Ta dai ga yaran sun kama tsalle da murna sai kuma suka fice daga falon. Sunkuyowa ya tare da yi mata wata iriyar ƙaƙƙarfar runguma da har sai da ta ɗanyi ƙara, saboda yadda ta ji kamar ƙasusuwanta za su ɓalle. Shi kam ajiyar zuciya yake saukewa a jejjere, tamkar dai yaron da ya kwana ya yini ba tare da samun kulawar uwa ba. Tun kafin zuwan nashi take ta tsara yadda za ta yi mishi rashin kyautawa, amma a mamakinta sai ta kasa aiwatar da komai.
Ta dai zama 'yar kallo ne kawai saboda yadda ya dage yana hukunta ta, ta hanyar da yake jin ita ce tafi dacewa ya fara goge raini da ita. Da ƙyar ta ture sa tare da cewa kitso fa ake yi mini, kuma nan falo ne, idan su Ilham suka dawo me za ka ce musu ne? Su Ilham ma ba za su dawo ba. Amma tun da zuciyarki ta gaya miki yanzu zan dawo har ana tsantsara mini gayu, bari na ba ku wuri ku gama gayen. Yau kam ni na da gift na musamman. Idan dai gift ne ka bar shi na yafe. Murmushin tura takaici ya tare da cewa ni ban yafe ba ai zaujati. Hannu ya sa ya shafa kitson cikin wani irin yanayi mai ƙayatarwa. Tsikar jikin Nabiha ta miƙe ta yi saurin rintse idonta tare da ƙanƙame jikinta. Ta ce hasbunallah, me haka ne? Murmushi ya sake tare da sakar wa fake. Sannan ya miƙe ya fice yana takunsa na majiya ƙarfi. Hassana mai kitso tun bayan da ta fito daga ƙaramin falo sai ta tsinci kanta da shiga kewa da tunanin mijinta. Idan ba ta ɓata lissafi ba, wannan watan shine wata na 10 da tafiyar mijinta neman kuɗi. Idan aka yi rashin sa'a sai ya iya kaiwa shekara 1.5 ma ba tare da ya waiwayo su ba. Kuma su uku ne matansa, dukansu matansa mata ne, ba wacce ba ta fama da kewarsa. To me yasa irin su Hajiya da mazan sun yi tafiya suke dawowa a kan lokaci? Amma su sai mijinsu ya shekara 2 a wurin neman kuɗi. Kuma yana dawowa baya wuce wata 1 ko 2 yake juyawa ya koma inda ya fito. Haihuwar fari da ta samu ciki yana wata 6 ya bar gidan. Ba shi ya waiwayo su ba sai da ‘yar ta fara zama. Ta banki ya riƙa turo musu da ɗan abin da aka gagganda aka yi suna. A haihuwa ta biyu kuwa tun cikin yana na wata 2 ya bar gidan, ya bar garin. Ba shi ya dawo ba sai bayan ‘yarta ta iya kama abu ta dafa ta miƙe tsaye. Da ta lura da kyau sai ta gane sun fi kama da injin buga ‘ya'ya. Daga an samu an haɗa ka da ciki to ba za a waiwayo ka ba. Sai bayan ka sauke sai ka ƙara ɗaukar wani.